أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kamu wannan ainihin sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Juma'a, wacce take daidai da 24 ko 24 ga watan Zulka'ada na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 6 22, wadda yake Allah ya azurta mu kuma da ainihin safiya ta ruwan sama insha Allahu masu albarka. Daga nan masallacin Abu Dharr Ghifari wanda yake ainihin unguwar Garki a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kai ina iya faɗinka ne bai zai yiwu ba ai ka zo ku sami karatu kuma ba a ɗauka da kyau ba. Ka je ka a nemi za a sa ka san me kake yi. Irin haka ne za ku zo ku sa mutum ya yi karatu, karatu bai ɗauku ba, a je kila talabijin ba zai samu ba. Jama'a, wannan lacca ko kuma tattaunawa da za a yi, tattaunawa ce wadda wato take da manufar faɗakarwa game da abin da shahi ilimi. Na ɗaya muku ishara a lokacin da muke tattauna a kan laccocin kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci, cewa idan aka ce ilimi a dunkule shine sanin wani abin da ba a sani ba. To kuma idan muka za mu ci ya kasu zuwa kashi biyu. Akwai ilimi ɓangaren abin da ya shahi ibada da aƙida wanda ya shahi ruhi. Akwai kuma ilimi wanda ya shahi rayuwa na ma'amaloli na yau da kullum. To ilimin za mu tattauna a kansa shine wannan wanda ya shahi rayuwa na ma'amaloli yau da kullum. Za mu iya ce mashi ilimin boko, domin duk wani ilimin da za ka iya yi, kama tun daga ilimin haƙar rijiya, ilimin sassaƙa, ilimin ƙira, ƙere-ƙere kenan, ilimin gine-gine, ilimin saƙa, ilimin jima, ilimin sana'ar abinci kala-kala da abin sha, Ilimin kanikanci da sauran ilmuka waɗanda suke sai da su ne ɗan adam yake iya zama a cikin faɗin wannan duniya ya ji daɗi, wanda ya haɗa da ilimin yarurruka, saboda mu'amala da sauran yarurruka ko kuma ƙabilu da ba ƙabila ɗaya ba. To wannan ilimi shine ake kira ilimin boko, ba wani abu ba. Ilimin asalinsa a dunkule duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba wani ya zo ƙirƙiro shi ba. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya koyar da ainihin halittunsa shi, ya rarraba shi gwargwadon matsayin halitta. Babu wata halitta a duniya face tana da ɗan ilimin da Allah ya bata. Kiyashi na da ɗan ilimi, tsuntsaye na ɗan iliminsu, tsutsa da ɗan ilimin abin da ke cikin ruwa na kifi da sauransu. Duk wata dabba a duniya tana nata ɗan ilimi. Mala'iku na da ilimi, aljannu na da ilimi, ɗan adam shine wanda yake kowa ilimi a cikin halittar Allah. Sannan a cikin ɗan adam ɗin kuma annabawa da manzanni su da suka fi kowa ilimi. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya zaɓi wasu ɗaiɗaiku a cikin mutane ya ba su ilimi a matsayin magada annabawa. To a cikin wannan ilimin dunkulalle a cikinsa kuma aka samu ilimin yadda mutum zai iya rayuwa a duniya. Ilimin zai iya yin ɗaki ya shiga maganin ruwa, ilimin zai iya samun abin rufa ko abin ɗaurawa sutura kenan, yadda zai iya hura wuta, yadda zai iya abubuwa da yawa da ma makami na kare kai tun shekaru dubbai da Allah ɗaya san adadinsu. To wannan shine ake kira ilimin boko a taƙaice. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan sura ayan nan guda biyar ita ce farkon wato ayoyi da suka fara sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka karanta Sahihul Bukhari a babu kitabi bada'il wahayi. To ba za mu kawo yadda suka fara sauka ba, kawai za mu je akan abin da muke son mu tattauna a kai. Allah subhanahu ta'ala da ya fara saukama da mazan Allah wahayi da maganarsa da umarninsa, sai ya zama umarni na farko shine karatu. Iqra, yi karatu. Iqra, yi karatu. Yi karatu bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, allazi khalaqa, wanda ya yi halitta, khalaqal insana, ya halicci mutum, min alaq, daga jini. Kaga an tsallake ke nutsufa, an tsallake ke nutsufa, sai aka zo akan jini. A wasu ayoyi sun yi bayanin nutsufa. Iqra, yi karatu, wa rabbukal akram, ubangijinka akram shine mafi karamci. Mai karamci shine wanda yake ba da kyauta Ba tare da an tambaye shi ba, kuma yake ba da kyauta wa wanda bai ba shi ba, kuma idan ya ba da kyautar baya jiran a dawo mashi da buki. Wanda shi ake kira karimun tukuna, a cewa ne karimi ne shi, kawai baya wa yake yi, baya jiran a dawo mashi da buki. To shi Allah ba karimin ba ne, banda karimu ne kuma al'akaramu ne. Idan an ce wannan karimi, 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 to akwai wanda ya su sai a ce akaram. To shi Allah shine akramul akramina.
A saba mai bayar.
Eh?
A saba mai kuma da bayar.
A saba mashi, shi ba ruwansa, makiyinsa kake, waye kake, zai baka. Da haka aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine ajwadun nasi, shine wanda ya fi kowane mutum kyauta a duniya cikin mutanen da Allah ya halitta tun farkon duniya har ya zuwa ƙarshen duniya. Ba wanda ya yi kyauta da baiwa da karama irin ta manzon Allah, babu shi, kuma ba za a samu ba. Don haka aka ce a cikin Ramadan, a lokacin da mala'ika Jibril yake kawo mashi Alƙur'ani, yake maraja'an mashi ƙur'ani, kana ajwada minar rihil mursala. Manzon Allah ya fi baiwa bisa ga iska mai bugawa. To shi Allah subhanahu wata'ala shine akram. Kaga sifar Allah ta al'akaram, sai kuma aka ba manzon Allah, kuma aka ba sauran halittu gwargwadon karama ka da baiwaka, gwargwadon yadda kuma za ka samu al'umma su karɓe ka. Allah ka ba mu dukiya mai albarka da za mu iya yin wannan karamcin. Allazi allama bil qalam, Allah wanda za ka karanta, za ka yi karatu da sunansa, kuma wanda shine ya yi halitta, kuma shine mai karamci, to kuma shine wanda ya sanar da ilimi bil qalam, da alkalami, ta hanyar rubutu. Allama insana, ya sanar da mutum malam ya alam, abin da bai sani ba. Wa'innan ayoyi ayoyi ne da idan da za a zauna a ba su haƙƙinsu na tafsiri, bayan an fitar da ƙa'idodi da larabci da na balaga, sannan a nemo kuma tafsiran malamai a hada da hadisai, to idan ba a yi mujalladai ba, akalla za a yi ƙaton bolom da ke ƙarƙashin wannan, banda tauhidi da ke cikin ayoyin, to kuma akwai hikima da daraja da ɗaukaka ta ilimi. Na farko, an fara annabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fi'ili amri, da umarni aka fara ce mashi za annabi iqra, yi karatu, kuma aka maimaita kalmar nan sau biyu. Idan muka bibiyi kalmar ko kuma farko farkon ayoyin guda biyar, wanda su ne ittifaka aka fara saukan manzon Allah, za mu ga suna nan kama haka: iqra ta farko, yi karatu. Ta biyu ma iqra, yi karatu. Kaga wannan fi'ili amri ne. Don haka da zarar mutum ya zama musulmi, to ya shiga cikin abin da malamai suke kira ummatu iqra, al'ummar iqra. Da aka ce ita ummatun islamiyya, ummatu iqra. Al'ummar musulmi al'umma ce ta kai ai karatu, al'umma ce ta ayi karatu. Don haka da zarar ka ga musulmi ya zubar da harkar karatu gefe, to ya sare ma kansa wata daraja wacce bata kasa kashi 80 cikin 100 na darajarsa. Ɗan abin da ya rage mashi ba zai wuce 20 ba ko 10 ko ɗan wani abu, in dai babu karatu. In babu karatu, rayuwa ta duniya ma ba za ta gyaru ba, Ba za ta daidaita ba, ballantana kuma rayuwa ta ruhi ta addini. Kun ga kalmomin ikira na farko ko guda biyu. Sannan sai aka sake dawowa aka ce allama bil qalam, allama al insana. Allah shine wanda ya sanar da ilimi ta hanyar rubutu, kuma ya sanar da mutum abun da bai sani ba. Kaga allama ta zo guda biyu, shi kuma na fi'ili ne madi, dan ya nuna tarabuɗi, dangantaka ta ilimi da Allah rabbul alamina. Da kuma duk mutumin da ya rungumi ilimi, to ya rungumi wata siffa da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da ita, kuma ya umarci manzon Allah da ya siffantu da ita, kuma ya shekara 23 yana koyar da wannan siffa, ita ce siffa ta ilmantaka. Sannan aka kawo sha'ani na tauhidi a ciki, shine ismu rabbika, iqra bismi rabbika, sunan Ubangijinka. Kaga akwai rabu a ciki. Sannan aka dawo khalaqa, ya yi halitta. Sannan kalma allama shi ma duk suna ne na rububiya. Khalaqa, allama, man rabbu samawati wal ard. Allah shine wanda ya halice mu, sannan kuma ya sanar da mu a matsayinsa na rabbuna. Kaga wannan tauhidin rububiyya ya shigo a nan. Sannan kuma ya sarraha ɗan adam bai san komi ba, daga baya ne za a gina shi ya zama mai ilimi. Da Allah ce allama al-insana ma lam ya'lam, kuma haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan. Bayi za su hito cikin cikin iyayensu ba su san komai ba, sannan sai Allah ya sanar da su. Wannan aya ta isa ta zama, ko kuma ayoyi sun isa zama su nuna mana mahimmancin ilimi, kuma daga nan aka basu. Al'imamu Hafs, wanda ya ɗauko karatunsa daga Asim bin Abin Najud al-Kufi, Asim ya ɗauko karatunsa daga Abu Abdurrahman Sulami, Abu Abdurrahman Sulami ya ɗauko karatunsa daga Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai. Ali ɗan Abi Talib radiyallahu anhu ya ɗauko daga manzon Allah, manzon Allah ya ɗauko daga Jibril alaihi salam, Jibril alaihi salam ya ɗauko daga Allah rabbul alamina. To wannan riwaya ta Hafsu, Hafsu ya ta karatu aya biyar biyar, aya biyar biyar, ta asiyan bi hadhihil qadiyya, dan koyi da wannan qadiyyar na an fara saukan ma da manzon Allah aya biyar. To da haka ya ta karatu ga Asim har ya sauƙi Alƙur'ani ga al'imamu Asim bin Abin Najud al-Kufi. Da karatu ya tsaya, duk wanda ya hadace Alƙur'ani da aya biyar biyar, aya biyar biyar, aya biyar biyar, kuma ya yi ijtihadi, to Allah zai sa Ƙur'ani sai ya tsaya cak. Irin wannan hadda ba ta zubewa da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To yan uwa, sai mu kuma kan takardar mu. Ita wannan sura da aka sauka Iqra, ita ce mabuɗinmu, cewa mu al'umma ne na da aka ce mu yi karatu. Kuma a lokacin da aka zo aka ce ai karatu, ba a ce karanta kaza ba, an ce in dai za ka yi karatu, ka yi karatu da sunan Ubangiji. Sa'an nan daga can aka yi isha'ari cewa Ubangijinka da ya halicce ka shi ya baka wata zakira, wani memory wanda za ka iya sanin ilimin idan aka gaya maka ka haddace kuma ka yi saving ɗin shi. Sa'an nan aka yi isha'ari nuna cewa Allah shine al-akram, iqra wa rabbukal akram. Aka sake maimaita rabbu, Sannan aka sake siffata shi da al'akrab dai ya nuna maka cewa in kana neman karama da daraja da mutunci da ɗaukaka, to shine ya zama ka siffatu siffa ta ilimi. Al'imamu Ibn Kathir shine nan nakalto magana sanan anan, ya ce fa awwalu shay'in nazala min alqur'ani hadhihi al-ayatu al-karimatu al-mubarakatu. Farkon abin da ya fara sauka cikin alqur'ani sune wannan ayoyi masu albarka. Wa hunna awwalu rahmatin, wannan ayoyi su ne farkon rahama. Rahimallahu bihal ibada, wadda Allah ya wa bayi rahama da ita da su. Wa awwalu ni'matin, kuma su ne farkon ni'ima an'ama Allahu biha alaihim, wanda Allah ya ni'imta bayi da su da ita. Wa fiha tanbihu ala ibtida'i khalqil insani min alaqatin. Al-imam Ibn Kasir yake cewa a ciki akwai tambihi, akwai faɗakarwa na ainihin a halittar ɗan adam, na halittar ɗan adam da ainihin gudan jini. Wa anna min karamihi ta'ala an allama al-insana ma lam ya'lam. Daga cikin karamcin Allah shine ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Karamci ne. Fasharrafahu wa karramahu bil ilmi, Allah ya sharrafa ɗan adam ya karrama shi da ilimi. Wa huwa al-qadru alladhi imtaza bihi Abul bariya Adamu alal mala'ika. Kuma shi ilimin nan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi Adamu baban al'umma ya samu bambanci na daraja da ɗoriya na girma ga mala'iku. Wal ilmu taratan yakunu fil azhari, ilimi wani lokaci na zama a cikin ƙwaƙwalwa, ya zama mutum bai iya rubutawa kuma bai iya karanta, amma ya haddace wani abu. Wa taratan yakunu fil lisani, wani lokaci ilimi na iya zama cikin harshe, mutum zai iya karantawa. Wa taratan yakunu fil kitabati bil bayan bil banan, zai iya karantawa binan, ilimi na iya zama a rubuce, abin da aka rubuta da yatsu. Sai malam ya ce to ilimi kenan yana nan akan gaɓoɓi guda uku: zihiniyun wa lafziyun wa rasmiyun. Ilimi zihini na tunani na harda, sai lafzi na faɗa, sai rasami na rubutawa. Wannan ilimi Allah subhanahu ta'ala ya game dukkanin ɗan adam mai hankali, ya ba shi dama. Wanda an makaho bai iya rubutawa, bai iya karantawa, sai daga baya aka yi ala ta rubutu na makahi. Kurma zai iya fahimta ya haddace, amma karatun ba zai iya yiwuwa ba, sai dai idan an gwada mashi dai ta mamare. Kaga hatta makaho da kurma suna cikin wanda aka ba dama, dan idan ba za su iya, kaga shi kurma, makaho zai iya karantawa da baki saboda akwai shi a ƙwaƙwalwa, yayin da shi ko kurma zai iya fahimta ta kwakwalwarsa amma ya karanta a baki matsala ne, saboda idan mutum baya ji to bakinsa kuma ba zai iya magana da ta dace ba. To don haka mutumin da yake da bai da matsala, Allah subhanahu ta'ala ya bashi lami lahiya, yana da idonsa, yana da kunnensa, yana da bakinsa, ga kuma hankali. To kaga shine min babu aula ya san ilimi. Amma kuma kaga hukunci na Allah, sai ka isko wasu makahin su ne jagororin ilimin na duniya baki ɗaya, kamar su Bin Bas, kuma su al'imamu Shatibi, kamar su al'imamu Abu Amr bin Ala al-Basri, da sauran manya-manyan makaranta na duniya makahi, Jagororin ilimi na hadisi, na ƙur'ani da sauransu. Kuma har yanzu ga suna muna gani waɗanda Allah ya riƙe ba idanu, amma basira su tana nan garau. Allah sanya musu albarka, ya babu ikon cika da imani. Wa rasami yaltazimuhuma min gairi aksin, na rubutu yana lizimtar da zihini da kuma rasami abidan da kuma lafzi. Mala ce fa hadha fa li hadha qala iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama insana ma lam ya'lam. Yace wa fil athari qayyidul ilma bil kitaba. A cikin athar ku ƙayyade ilimi ta hanyar rubutawa. Wa fi aidan man amila bima alima razaqahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai azurta shi abin da bai sani ba. Wanda shi ake kira practical. Idan mutum ya yi ilimi sai ya ƙoƙari ya ɗabbaƙa shi, ya yi ta practical ɗin shi, ya yi ta practice ɗin shi, na addini ne ko na boko ne, to Allah subhanahu ta'ala zai sake buɗa masa wata sabuwar ƙofa na ya san wani abin da malaminsa bai koya mashi ba, ya kuma haddace shi. Sai ya zama malami kawai makulli yake ba ɗalibi ya buɗa mashi. Al'imamu al-Qurtubi ya faɗa ce game da wannan ilimi, ya ce fihi thalathu masail. Al'ula ya faɗa ce ƙauluhu ta'ala allazi allama bil qalam, ya'ani al khatta wal kitaba, rubutu da abinan, ai allama al insana al khatta bil qalam. Allah ya sanar da ɗan adam ya yi rubutu da alƙalami. Don haka biri da kare ba su iya rubutu, da shaho da zaki da ake koyawa a sa su yi abu na farauta ko wani abu ba su iya rubutu, sai ɗan adam. Warawa Sa'idun an Qatada ta qala alqalamu ni'matun min Allah ta'ala azimatun. Wato alƙalami ni'ima ce daga Allah mai girma kuma babba. Laula zalika lam yaqum dinun, ba dan ainihin alƙalami ba da addini ba zai tsayo ba. Walam yasluh aishun, rayuwa da ba za ta inganta ba. Fadalla ala kamali karamihi subhanahu, sai Allah ya nuna cewa to ilimin nan ya nuna lalle Allah karamcinsa cikakke ne. Bi annahu allama ibadahu ma lam ya'lamu, domin yawa mutane kyauta na ilimi na bayansa abu da ba sani ba. Wa naqalahum min zulmatil jahali ila nuril ilmi, ya ɗauke su daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi. Kai da kanka idan ka siffanta wasu bayan Allah suna cikin mummunan duhu na jahilci, kai ku sai Allah ya ciro ka daga wannan ya saka fagen ilimi. Wana ba ala fadli ilmil kitaba, sannan kuma Allah ya faɗakar akan mahimmancin ilimin rubutu. Daga ciki akwai rubutun zane-zanen gidaje, zanen gada, zanen tituna, zanen kaya, zanen design iri-iri. Lima fihi min manafi'il azima, saboda rubutu yana da amfanunuka masu yawa masu girma, allati la yuhitu biha illa huwa, wanda ba mai iya gano haƙiƙanin amfanunnuka na ilimi inda ba shi ba shi Allah. Musamman rubutu, ba wanda ya san amfanin rubutu, iya amfanin rubutu sai dai shi Allah. Wa ma duwwidatil ulumu, ba a ainihin ƙayyade wato aka rubuta ilmuka ba, wala quyyatil hikamu, ba a ainihin rubuta hikimomi ba, wala dubidat akhbarul awwalin wa maqalatuhum, ba a rubuce aka tattara maganganun mutanen farko ba, wala kutubullahi almunazzalatu illa bil kitaba, kuma ba a rubuta ainihin littattafai ba na sama da aka sauka sai ta hanyar rubutu. Walaula hiya mastaqamat umurid dini wa dunya, kai ba dan dai rubutu ba da al'amuran addini da al'amuran rayuwa duka da ba su yi ba.
Wasu miya kalaman li'annahu yuqlamu ay yuqta'u, an ce mai kalam domin ana yanka da shi ne. Wa min taqalimul dhufri shine yankan akaiwa. Wa qala ba'd shu'ara al-muhdathina yasifu al-alama, ya ce fa ka'annahu wal hibru yakhdibu ra'sahu shaykhun liwasli kharidatin yatasanna'u lima la ulahidhuhu bi'aini jalalatin bihi ila Allah sahaifu turfa'u. Allah ya ga wasu ayoyi a ƙarƙashi shahidallahu annahu la ilaha illa huwa da suke nuna muhimmancin ilimi, da ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi ko fil majalisi fafsahu yusahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ayoyi suna nan da yawa da hadisai da suke nuna muhimmancin ilimi. To abin da ke so shine mun tattauna akan muhimmancin ilimi da kuma ni'imar ilimi, musamman rubutu da karatu, wanda ya kamata dukkan wani musulmi kada ya yadda, kada ya saki kari, lalle ne ya ƙoƙari ya ci gaba da rubutu da koyon rubutu da koyon karatu. Daraja ce mai girman gaske. Babu ƙasƙanci da rashin abin nan irin a waye gari ba ka iya karanta littafin Allah. Ƙasƙanci na ƙarshe da baƙin cikin da ba ya da magani shine ka waye gari ba ka cikin wanda za su iya buɗe littafin Allah su karanta. Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu kasancewa ahlul Qur'an. To saƙon shine shi ilimi, misali mu ɗauki na boko da shine nake son in magana a kansa. Mun samu kamu a ƙasar nan ta Najeriya, ban san sauran ƙasashen Afirka ba, ana neman ilimin boko ne don a nemi aiki, don samun aiki. Ba a koyar da mu ba mu nemi ilimi don samar da aikin. Da ƙa'ida ilimi ana koyonsa don ainihin samar da aiki, ba ana koyonsa ba don samun aiki. Ana koyonsa don kai ka samar da yadda za a yi ƙwadugo, ba ana koyonsa ba don kai ka zama ɗan ƙwadugo. Saboda a cikin duniyar al'umma wasu ne waɗanda Allah ya zaɓa ya ba ilimi kaɗan. To idan aka waye gari wanda ya je ya nemi ilimi, wanda Allah ya zaɓa ya ba shi ƙwaƙwalwa haddacewa, ya ba shi ikon rubutawa, ya ba shi ikon karantawa da yin bayani, sai aka waye gari shi jira ya kai kuma a tallafa mashi, kuma a zo a ba shi aiki ya samu abin da ya ci. To ci baya an kai koko ci gaba ne? Ci baya ne. Ilimin nan ba kowa ba ne Allah ya hore mashi mai yawa. To abin da ya kamata shi ne wanda Allah ya hore mai ilimin nan da ƙwaƙwalwa nan, to shi ya samar da wasu abubuwa wanda za su amfani banu Adam. Don haka mun samu kanmu a cikin wani fitina a ƙasar nan. Wasu daga cikin shugabanni da muke da su sun riga sun mayar da wanda ya je ya koyi ilimi, bayan ya koya kawai ya zo ya zauna ya samu dukiya ya ci bulus, ba tare da ya yi ƙoƙari a wajen samar da wani abu ba na matsayinsa wanda Allah ya ba baiwa fiye da ta kowa. Idan muka kalli ƙasashen Turawa da ƙasashen Larabawa da ma tarihin da a ilmance, masu ilimi su da suke ƙirƙire-ƙirƙire, hatta gini, wa kanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Hatta waɗanda suke suna ƙwaƙwalar dutse su maishe shi gida, su yi fila, su yi lugu wajen ainihin ajiya, su yi suto duka a cikin falalen dutse, duka ilimi ne. To don haka sai aka waye gari mu a nan ƙasar nan idan muka yi ilimi, sai ga yaro ya je ya yi karatu tun lokacin tun yana nursery, yana firamare, Akwai ranar da akan keɓancewa ana neman ra'ayin yara: kai idan ka girmi za ka zama? Sai ka ji ya ce shi yana son ya zama gwamna, wannan sai ce yana son ya zama darata, yana son ya zama likita. Duka idan aka je aka dawo, ma'ana suna son su zama ma'aikatan gwamnati ne, daga gwamnatin local government zuwa gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya. Saboda haka yana gamawa sai ya ja takarda a rubuta ainihin application zuwa wancan office, a rubuta zuwa wancan, a rubuta zuwa wancan, a rubuta zuwa wancan, a zo a zauna ana tuntuɓa. Iyayen da suka ciyar da shi, suka ba shi kuɗin ilimin da sauransu, su za ce ciyar da shi, shi yana jiran ya samu aiki. Saboda haka sai a gansu idan an tashi zanga-zanga su ne a gaba, saboda ba su da aikin yi wai, amma ya gama karatu. Yanzu akwai wasu mata da aka faɗa suna Dubai, sun walakanta, sun je wai nima, wai ita tana da ilimin ta za ta je wajen ta koyar da turanci a ƙasar Dubai. Wata da shagonta hatta iya creating neman naira miliyan 1 500,000, tabba agent, kuma tabba ainihin agent ɗin bashin kayayyaki da shagonta. Ta je ta ta walakanta, shi take wai take kuka wai sun gama karatu babu aikin yi a Najeriya. Kaga yanzu ita bata samu tarbiyya na cewa idan mutum ya yi ilimi, yana ilimi ne don ya samar da aikin yi, ba don shi ya samu aiki ba. Shi kan ai Allah ya fifita shi a tsakanin sauran al'umma. Yanzu shi shine umda, shine wanda Allah ya aje a bisa bayan ƙasa don ya tallafa ma waɗanda ba irinsa ba. Yau da mutum ya buɗe baki, muna da yara kaza sun gama makaranta ba su da aikin yi. Yanzu akwai wasu matasa masu wanda suka iya canza murya, sun ce aljannu ne. Akwai mai murya tsofaffi, ai kun ji shi ko? Eh, yaro, an gane ko? Ina kwana yana magana irin ta shi aljani ne. Ni ma ya kira ni, ina markaz ya kira ni, na ji murya tsoho sosai, ya fara cewa kaza kaza. To na yi magana shi da ya gano kawai sai ya katse waya. To daga ƙarshe suka samu wani suka yi magana da shi, ya ja hankalin, sai suka yi faɗa da ya cikin wayar. Daga baya sai suka ce wai sun yi digiri ne, wai wani cikinsu ya zo Abuja neman aiki har sau shida bai samu aiki ba, wai ya yi karatu bai da aiki. Shine yanzu aikin shine ya zo ya zama dan 419, ya ce shi aljani ne, ka kai kuɗi ga akawun namba, ka tura ainihin katin waya. Wai aljanu suna da wayoyi, suna da akawun namba, kuma First Bank. Wai ya yi ilimi. To yan uwa, abin da ke so in ce shine duk wani matashi ya jiya ya san da cewa ana neman ilimi ne don samar da aiki, ba don samun aiki ba. Idan ba mu koma akan wannan tarbiyya ba, to ƙasanmu za mu ci gaba da zaman kashe wando da kuma samar da 'yan ta'adda da kuma samar da hargitsatsun mutane da lalatattun mutane. Misali, wa ya fara ƙirƙiro kwamfuta? Wannan mutum da Allah ya ba ilimi ya fara zauna ya ƙirƙiro kwamfuta, shekarar shi nawa yana ƙoƙarin ya ƙirƙiri kwamfutan? Da ya ƙirƙiri kwamfuta ya zama mafi kuɗin duniya, waɗanda take ƙarƙashinsa akwai farofesoshi. Ba ma magana masu daktaren ba, ba magana masu masters ba, ballantana su mai digiri. Waɗanda ƙarƙashin mai kwamfuta da mai wannan Word, Allah ɗaya san adadin waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ƙirƙire ya kamata mu koya, samar da aiki. Mafi ƙaranci idan ba ka iya komai, kana gama makaranta, kai lokacin da kake karatun ma, kar ka saka aikin gwamnati a zuciyarka sam. Idan ba mu zan haka ba, ba za mu je ko'ina ba.
Kana karatu kwata-kwata ba magana aikin kamfani a gare ka, ba magana aikin gwamnati, ba magana ka zama yaron wani,
Na'am.
ka zama bawa a ɗaure ka da jijiyar jiki. Haka ya kamata mu sake sabuwar tarbiyyar ainihin matasanmu. Lokacin da kake karatu kana firamare, a saka maka wannan aƙida, ba kana yi ba don ka samu aiki a ɗauke ka a biya ka, kai dai kana yi ne don kai ka samar da aiki ka ɗauki wani ka biya shi.
Na'am.
To wannan shi ne mu samar da yani jaruman haziƙai, hazaƙa ta bayyana. Kana karatu university, kana nan kana calculation cewa abun nan da kake karatu cikin mada kaza da ake karatu cikin subject kaza, to kai subject kaza shi za ka yi concentration a kansa don kana son ka ƙirƙiri abu kaza a ƙarƙashin wannan. To kuma wallahi duk wanda ya wannan niyya, Allah zai taimake shi. Kana musulmi kake tsoron ka yi ƙirƙira, arne ya je ya ƙirƙira, arne da bai kama ruwa, bai alwala, bai komi, bai sallah, bai salati, kai ga hasken Qur'ani, ga hasken sunna Annabi Muhammad. Jama'a, da fata ana fahimta ko? To abin da ya kamata ke mu mai da hankali, mu zama masu ƙirƙira, ba wai waɗanda kullum kai da ka gama karatu wai kana jiran gwamnati ba kuɗi ba ka ɗauke ka aiki. Misali, idan muka ce za mu yi karatu don gwamnati ko kuma don mu samu aikin gwamnati, bisa ga binciken da na yi, muna da 'yan Najeriya mutum miliyan 217, mutum miliyan 217 haka ake kintata su. Kaga suna nan tsakanin miliyan 200 ko da 20 ko da 30 zuwa dai da 200, daga 200 zuwa da 30 misali, tunda an ce da 17. Ai akwai wani wanda har yanzu ƙirga bata kai kansa ba, na Najeriya ne. To waɗannan miliyan 217, jama'a, ma'aikatan gwamnati da suke aiki a yanzu, tun daga aikin local government da muke da su, da aikin jiha state da ainihin muke da su, da aikin federal da muke da su, kakakaf ba su kai miliyan 17 ɗin ba gaba ɗaya. Ma'aikatan kaf ba su kai miliyan 17 ba. In Allah da wata zan zo muku da lisahi in Allah su na keke da keke, wanda za ku ga cewa ba su ma kai miliyan 2 ba. In sun yi kenan. Ka hada da sojoji da 'yan sanda da dukkan wani jami'in tsaro da ma'aikatan duk gaba ɗaya, ba su kai miliyan 17 ba. To jama'a, yanzu idan an ce ba su kai miliyan 17 ba, alhali duk shekara ana yaye 'yan university, ana yaye mutum kusan 600 duk shekara ta Allah. To za a kwashe waɗannan da suke ƙarƙashi a zuba su, ko ina za su je su yi aiki? A duk shekara ana yaye, banda ainihin wanda zai gama NCE, banda wanda zai gama diploma, a'a, digiri dai ana yaye mutum wajajen 600. Mutum 600 za a yaye su a faɗin tarayyar Najeriya. To yanzu idan aka ce a cikin shekara 10 an yaye mutum nawa kenan? 600 sau 10, eh, dubu nawa? A 6,000 da yake nan ko?
Dubu ne.
600 sau 10. In ba mu da in ƙwaƙwalwa ta abu gaba sai kuma calculation ba. Eh, 600 times 10, 6,000 ne. To kuga waɗannan mutane 6,000 ko?
600 sau 10, 6,000. To waɗannan ka cire sauran wasu masu yin diploma da masu yin NCE. Kuma wannan ma, wannan kirgen idan da za a tsaya a fayyace shi, sai ka isko ya wuce wannan. Eh, ya wuce. To saboda haka ba yanda za a yi duk wanda yake boko ya zama ma'aikacin gwamnati. ‘Ya'yanmu su san da wannan, yaranmu su san da wannan, matasa su san da wannan. Amma magana shine duk wani wanda ya karatun boko to ya zama cikin masu ƙirƙira. Yanzu misali, in ka zo ka gama karatun boko, ka koyi wani ɓangare na harkar kasuwanci, ka zo ka zama tela, ka koyi tela daga sabo, da ka gama NYSC naka, to ka zo ka koyi tela, ka koyi ɗinki, ka koyi kalolin ɗinki, ka natsar da zuciyarka. Magana wai ka je ka zama bawan wani bai taso ba.
Allahu akbar.
Kana gama tela, ka yi buge-bugenka da za ka samu jari, ka buɗe shago, daga nan za ka fara zama oga kuma. Ka samu 'ya'yan mutane ka koyar da su, Ka samu abinci, 'ya'yan mutane samu abinci. Ka ga yanzu kai ka saman ma ƙasa aikin yi. Amma an waye gari ga mu da masu basira zube, kowa sai yawo yake da takarda a cikin fayil ya je wacce ma'aikata. Ba za ka samu ba, ba za ka samu aiki ba. Kai ne ya kamata ka samar da aikin, dan ba gurbin, ai ba gurbin ne ai. Cikin miliyan 200, a ce mutum ma'aikacin gwamnati ba zai wuce miliyan 17 ba. Kai ta ya za kai tsammanin ka ce a dinga samun aiki cikin sauƙi? Wallahi ba za ka samu ba, ba za ka taɓa samu ba. Saboda akwai ɗan babban mutum, duk kwas da kake da shi akwai ɗan wani babban mutum ya gama wannan kwas, kuma shi na da hanya. To shi ba zai samu ba, sai dai idan za a cire wani ne daga wurin, ko kuma a ƙirƙire wata ma'aikatar da ba ta da wani amfani. Ka haɗa da duk ma'aikatan da ake ƙirƙira da ba su da amfani, ka isko wannan ma'aikata tana da alaƙa da wannan. Yanzu misali EFCC, ICPC, akwai wata wannan dai kaga su guda biyu dukkan su kusan aiki su ɗaya ne. Eh, ƙwaya ɗaya ta isa ta yi aikin ɗaya. EFCC, ICPC, akwai hukumomi da aka ƙirƙira kawai don dai a ɗan samu gurabun da za a ba mutane aikin yi. Sai ya zama aikin na gwamnati ba wai al'umma ake wa ba, a'a, kawai dai kai a baka ka samu albashi ne, aikin banza ne. Kamar irin appointment ɗin da 'yan siyasa suke yi, ka zama gwamna, ka jawo malam ka ce to kai ne SA kaza, malam kai ne SA kaza, SA 4 kaza, SA 4 kaza. Amma har in gama gwamna na ba za ku taɓa kawo mana wata takardar da kuka bani shawara ɗin ba har in gama. Na dai taimake ku dai kawai idan dinga tura.